Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
To masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin ƙayataccen shirin nan namu na
Matsalar Ku Ce.
Inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi zamantakewa tsakanin samari da 'yan mata, ma'aurata da dai sauransu. Sunana Zainab Shaibu Abdullahi, wanda ɗan Love yake kirana da Ziberi.
Ziberi ba. To masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri. Kamar da yadda Ziberi ta faɗa, sunana Faruk na Allah Kiru, wato D-Love. Ɗan Love ko Ziberi, haka ne?
Love. Kai dai baka yadda ba, kai ɗan soyayya.
A ke wa yake kin soyayya?
Kana ruwa kana ruwa tsandam.
Soyayya nan fa akwai daɗi in gaya miki.
Allah.
A to ija. Ai mu ba ma wasa da soyayya.
To yayi kyau.
Ba ma wasa da love.
To yanzu a wannan karo na shirinmu na Matsalar Ku Ce, wani batu kake ganin za mu tattauna a wannan?
Ai zi ina ganin yau fa abin ba a cewa ko.
Allah, yau da ɗumi-ɗuminta ne.
Yau da ɗumi-ɗuminta. Yau ba zafi ne da ita ba, ɗumi.
Eh, yau da ɗumi ne ko?
Eh, da ɗumi-ɗuminta.
To me ka kawo masu kallon mu?
Zi dai ina ganin yau za mu tattauna ne akan batun ƙazanta.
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 To fa.
Kin sa akwai 'yan mata ƙazamai.
Haka zalika ma akwai samari ƙazamai.
Ok, ramawa kika ke.
To ai akwai ai. Ai in gaya maka, ƙazantar nan fa babu wanda baya yin ta.
To shikenan.
Daga samarin, 'yan matan, matan auren, wala duk ana yin ta.
A matan aure ma akwai ƙazamai.
Ai abin da kawai ba a cewa kawai.
To mazajen auren fa?
Su ma akwai su ai. Ai dukkan su eh.
Allah.
Ai yanda aka samu masu ƙazanta, haka zalika ana samun marasa ƙazantan, ka gane?
Kamar dai yadda in dai aka samu namiji akwai mace.
Yawwa, to haka abin yake tafiya daidai. Amma gaskiya wannan wani abu ne fa wanda ni ma da kaina yana ci min tuwo a ƙwarya.
Yawwa.
Ya za a ce wai mutum ko dan ya ji daɗin jikin shi ba zai gyara jikin shi ba?
Zai ita ƙazantar nan da kike gani wata abu ce wadda duk da akwai halitta, to amma akwai wanda suke natural, su suke mai da kansu ƙazamai.
Eh, okay.
Kin gane? Akwai matan da su da kansu suke mayar da kansu ƙazamai.
Su a matan kenan.
Tun daga Eh, za ki ga akwai wata budurwa, aƙalla za ki ga in za ta fita, ko da daga gidansu za a aike ta kanti ta siyo omo ko kuma ta siyo sabulu, ba ta yadda ta fito da slippers ma a ƙafarta ba. Kin gane? Akwai irin wannan matan za ki gansu.
To ita ma slippers ɗin tana cikin ƙazantar ne?
No, ina miki maganan kai kai kololuwar tsabar tsafta da gaye kenan.
Tsabar tsafta wai?
Kin gane?
Eh, a gayen kenan ba?
Ita bata bata yadda ta fito da ko slippers ba, dan an kalle ta da slippers za ta ji ma ita kawai ita level ɗinta ya sauka. Kin gane?
Na'am.
Akwai kuma wadda ita kuma za ki ga ba aikenta kanti ba. Allah ina gaya miki, aikenta za a yi wata unguwa, ta tashi daga gidansu ta tafi wata unguwa da nufin an aike ta. Amma layin kin ga yadda za ta fita abin zai ba I.
Abujan abujan. Ko a jikinta.
Ko a jikinta. Ko a jikinta. Kuma abun haushi, me yasa lokacin da za ta fito daga gida su iyaye ba su kula irin da tsaftar ta ba, ya ma za ta ya za ta fita ma tukunna?
Amma wasu yaran fa ka san su da taurin kai. Wani wata ma sanda za ta fita ma fa ba za a sani ba.
A'a, misali ko to in kin fita wannan fitar ki ce ko ta kanki.
A aiken ma, wai baka sa akwai yaran da kawai sai a hankali ba. Wallahi sanda ma a ba wai kiwiya ba.
Ko me?
Sanda za ta fita ma ta je aiken ma, sai dai kawai a duba a gaba ta nan a san cewa Wallahi tallahi.
In bayan an bata aiken?
Ai wani abu ana cewa iyaye ba sa sa ido akan 'ya'ya. Wallahi wani abun sanda ma yaron zai yi ma, wallahi iyayen ba za su sani ba.
To amma kuma zi ai yana da kyau a ce ka lura da movement na ɗanka.
Movement.
Musamman.
Wannan akwai shi. Amma fa kaka manta fa akwai yaran da ka haife su ne fa baka haifa halinsu ba.
Eh, haka ne. Amma
So duk yadda za a yi, kamar yadda ka faɗa ka ce akwai ƙazantar da ita ƙazanta ce an san mutum. Akwai kuma wanda shi yake mai da kansu ƙazama.
Halitta ce. Su suke mayar da kansu. Ƙwarai kuwa.
Tunda dai akwai abin da a gida, to yanzu da ka fito nan ka zo kana ɗan ƙanshi ƙanshin nan, ka fito ga ka ɗan fes da kai, an ce ka je ka yi wanka.
To.
To ai ni ba ƙazami ba.
A'a, to ina ba da misali ne, ba wai ina magana ko kai ƙazami ba ne.
A to kake sa Kake sa masu sauraro su ɗauka a wannan fa duk kurin love ɗin nan Yawwa.
Ai ga kai yanzu ka zo face ɗinka kuma a gida ai ba a ce ai to dan love tashi ka je kai wanka ba. A'a, amma ka san cewa yau zaka zo zaka haɗu da Zberry, ka sani ina sa turare kala kala, kan zo in fika ƙanshi.
Eh, gaskiya ba a ce.
So ka sa akwai gasa.
Eh, shi yasa ni ma na gwangwaje.
Na san ka tashi ka ɗauko ƙarƙashin adakan ka, yanzu gashi nan ka zo kana Yawwa, kana wani ƙanshi, kana ƙyalli.
Na ƙoro a daka in gaya miki. Na fesa mai ƙanshi. Eh.
Na je har hoda sai da kasa saboda ka burge ni.
A ba sai ka ce sai ka ce wata mace.
Zaka eh, so ai ka san zamu gabatar da shiri anan. So kaga ina citing maka example ne da wannan. So ka gani yanzu in ka ga dama zaka iya fitowa ma a gida ma ba a san ka fito ba.
Haka.
To amma me dai kai ka san me ya kamata ka yi? Ka san ya kamata ka tsaftace jikinka ko dan ka ji daɗi ko dan ka zo ka burge ni.
To ita tsaftan nan in zo in burge ki?
Eh, to eh mana.
Amma na burge ki ɗin ko?
Ba laifi, ka dai ƙoƙari yau.
Yawwa. To kin ga dai gaskiya ita tsaftan nan ya kamata a ce musamman mace. Tsafta tana da matuƙar muhimmanci.
To ai mu tsafta tana wurin mu ai.
To ai dama mace ya kamata a ce ta zama mai tsafta enough.
Wallahi. Wata in kaga gashin kanta abinci ba za ka iya ci ba.
Cikudir cikudir.
Za ka ganta kwar an ci powder an fito, amma wallahi ga tsautsayi zai zo a ce buɗe kan nan.
Cikudir yake ko me zan ce. Amma
Sai ka tsammanin ko yaƙin Badar aka yi a kan nan.
Sai ka gudu.
Saboda in aka fara tajewa irin foundation da su dinga tasowa daga kan nan.
Ƙura kamar ana yaƙi. Haka za ki ga tana tashi.
Wata ma in ba a yi dace ba har kwarkwata sai ka gani.
Wai dama zai har yanzu ana yin kwarkwata?
Wallahi ana yi.
Ah, rigima.
Ai ita abin da ke kawo duk waɗannan abubuwan rashin tsafta ne. Yanzu in baka tsaftace kan ba ai zai zo, tunda shi mazauni yake nema da ba a gyarawa. Sai ya zo ya zauna ya ta haihuwan shi a wurin. Sai ka ji kawai ana dan shushe-shushe. Ka tambaye ta menene?
Ana rankwashin kai.
Ta ce wallahi ciwon kai nake ji.
Wai za ki ga za ki ji ana kus kus ana rankwashin.
Eh, ana to ai su ake kashewa.
Oh.
Amma in ka da macen da ta san me take, ta ce kai kan ne ke dan ciwo, ka gane? Tana dan kanka eh mana.
Ashe nan kwarkwata ce. To kuma ga ta a waje very neat.
Very neat.
Very neat.
So kaga duk bai kamata ba.
To ya kamata.
Ya kamata ma gyaran jikin nan ko dan ka gyara jikinka kaga za ka yi haka zalika ma mazan za ka ga namiji ya fito ka gan shi da ɗan kyan shi da namiji da ya shi ba wai duk dai gyara gyara ne ana son kowa ya gyara.
To amma fa yanzu bari in gaya miki zi. Kin ga yanzu da yadda aka shigo yanayin nan na sanyi. Maza suna nan ƙazamai ba sa wanka, bari in gaya miki. Allah, musamman gauraye gaurayen nan.
Allah.
Kin gane?
Irin su ko kenan. Ko dai ka faɗa min gaskiya, na je mai yabanka. Anya ba kwaskwari ba ka zo ba.
Ni ina da heater a ɗakina, ina da kettle, zan jona in dafa ruwan zafi in shiga in yi wanka.
Dan jiyo na kalle ka da kyau. Anya ka yi wankan nan? Saboda yau na ga garin da ɗan sanyi sanyi kuma na ga ga ƙura sosai.
In shiga in yi wanka na. Amma kin ga irin samarin nan wanda irin sai a hankali ɗin nan, wallahi suna nan yanayin lokacin sanyin nan ba sa wanka.
Sai a hankali. Kai.
Allah, wani daga alola in yi alolar sallah asuba zai shafa mai.
To amma kuma ka san wani abu, ranka ya daɗe, ɗan love. In gaya maka wani abu da zai baka mamaki. Ita lokacin sanyin nan tana taimakawa mutane da yawa.
To kamar ta wajen
Ba fa kamar lokacin zafi ba ne. Kasu lokacin zafi an fi shiga yanayi. Shine zaka ga ana samun rudewan ciki anyhow. Kaga ga yanzu yanda ka zo wurin nan baka yi wankan nan ba.
A wuce nan.
Ga sai an gasa program din ne ya kai sau 5 saboda wasu zaka ga wasu ni ban san ya zan kira abin nan ba, su zaka gani kawai suna zuwa suna da kan hanci suna ruɗe cikin mutane.
Allah wuce nan.
To ba ka ga alhamdulillah.
To ya ishe ki.
Kaga yanzu alhamdulillah.
Ya ishe ki. Ni na sani a yanzu a zamanin sanyin nan ko a matan ma akwai wanda ba sa wanka.
Kana ji? A'a, ai ina so in nuna maka cewa ita lokacin sanyi tana kawo raguwar Rufin yawwa.
Rufin asiri ko? Tana rufa wa ƙazamai asiri.
Eh, zaka ga ko baka yi wankan ba ko yaya ne dai za ka dai za ka ɗan
Eh, ba za dai a gane ba, gashi nan ko ɗan yare ka ɗan zo ka ɗan shafa mai. Amma dai at least idan kai wanka kai da kanka zaka ji jikinka ka samu daɗi.
Yayi. Eh, haka ne. Da wannan kuma, Gaskiya.
Zaka ji daɗi a jikinka. Zaka ji daɗi a jikinka. Amma kuma mata ma a zamanin sanyin nan akwai wanda ba sa yin wanka?
To ni kaga ni ban sani ba, ni dai ina yi.
Faɗa min gaskiya.
So kaga kuma ni ba zan ari bakin sauran matan na ci masa albasa ba.
Faɗa min gaskiya.
Ina faɗan kuma ka gane wai ana maganan tsafta ba wai ana maganan wannan ƙazantan da muke magana akai. Ƙazanta ba wai kawai ka yi wanka ba.
Eh, ba wai kwalliya ita kaɗai ce ƙazanta ba.
Akwai wasu abubuwan da su suke haifar da ƙazantar.
Akwai mata ina zuwa. Zai akwai matan da idan zaki gansu a waje very neat, amma in kika je ɗakin su wallahi ba za ki iya zama na minti ɗaya ba.
Ai wannan ma kana ji Ba maganan ma wai a zo wurin ba, a karan jiki ma. Kaga hammatan nan? To ita ce tana ɗaya daga cikin sensitive organs da muke magana. Ita ce matariya.
Gaskiya Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wai Gaya maka maganar gaskiya.
Haka ne.
Ita ce matariyar duk wani matsala da ake faruwa da shi, in gaya maka, saboda yanzu wani hannun nan in ya ɗaga, to wallahi tallahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sai dai ka kau da kai. Amma fa yafi a mata zai.
Ni dai ina magana ne in general. Ka gani yawan wani ma wallahi akwai wanda ma ba san wai ana aske hammata ba.
To kin ga cikakkiyar ƙazanta ke.
Wai ba a ma sani ba, ko ana gani wata halitta ce kawai ita ma a bata a inda take. Wallahi tallahi, kuma kaga ya kamata kuma ba wai in zaka aske ba fa ka ce yau ka aske ba fa.
At least
Shi yasa ko musulunci nan da kake gani fa ko in aka ce za a bi musulunci a tsarin da ya zo da shi.
To wallahi kowa mai tsafta ne.
to wallahi Yawwa.
Kowa ɗan gaye ne.
Yawwa. Saboda kaga yanzu irin akwai ɗan lokaci lokaci da ya kamata kina aske duk inda ya kamata ki aske a jikinki.
Kowa.
Tun daga musulunci ya zo kuma ya bada iya adadin kwanakin da ya kamata ka dinga askewa.
Gaskiya. Kama askewa. Eh, gaskiya ne.
To ka gani?
To amma sai ki ga musamman da yawa suna sakaci.
amma sai ka ga wallahi wasu ko zaka ga sun zo din ma fa ko? Ko a cikin turaren tsindin za a jika su.
Ko cikin tukunyar turaren ma gaba ɗaya.
A jika su, eh, a rufe su, a jika su, wallahi tallahi ba za su yi ba, saboda inda ya kamata a gyaran ba a gyara ba. So duk wani gyaran da za a ce wai an zo an yi, to wallahi duk bige ce. Amma kaga wannan hammatar idan ko da yaushe kana yawan aske ta, to wallahi kaɗan sa mata alam, kuma wallahi da sauƙi gare ta alam. Ko kasuwa ka je kai yan murya akwai na yan 10 ma wai a ce Wai a sa ma dai a talauce dai kana son ka gyara jikinka.
Naira 50 ɗinka za a baka. Har da na 10?
Kaɗan basu ko ɗan ƙarami ne za a gutsuru maka. Kuma wannan mutane ba su gane ba, bari in gaya maka wani sirri guda ɗaya. Alam ɗinnan da kake gani na gargajiya ne ko ana raina shi ko? Wallahi tallahi ya fi wani duk roll da zaka je ka sa.
Allah.
Saboda shi ba wai yana riƙe jiki, ya hana gumin ma yake yi.
Na gode.
Gumin ma ba zai zo ba. Balle ya haifar da wani abu.
Yau dai zai Kin mai da 'yan mata 'yan gaye.
Ka gane? Ai kai dai ka bari kawai abin ne da yake ci min tuwo a ƙwarya, ka gane?
Kuna jin zi ko? To dan Allah ku ɗauka 'yan mata.
Yawwa. Wai a ce wai bari in je na siyo roll on, wallahi duk shirme, kina ɓata lokacin ki ne.
Hamma To.
Amma ɗan alam ɗin nan kika so kina fitowa wanka kika goga ta, wallahi an wuce wurin.
To shikenan. Mata, kuna jin zi dai ta ba ku sata amsa. Da haka ku ɗauka. Ina ganin zi bari mu je mu ɗan shakata.
Gaskiya da ni gashi makoshi dama ya jike gaskiya.
Idan muka ɗan shakata sai mu dawo ko?
Gaskiya.
A ɗan dakace mu.
Da fari Rabba Allah na sanyo, shine wanda ke bani baiwa. Sarki guda ɗaya da bai da tsara, shine ya kago kowa da kowa. Ka godiya Allah, ka taimakan jalla. Na wake Nuruddin da Zainabu suna ta soyayya da daɗi. Zainabu ga Nura, ki bashi soyayya. Nuruddin yana son ki Zainabu, ki bashi soyayya da daɗi. Soyayya kun yi dace da juna, wallahi kun birge ni. Kuna da tarbiyya da yin kirki a cikin zamani. Kuna tsoron Allah, ku riƙe yin sallah. Zainabu ke da Nura, ku riƙe soyayya da daɗi. Zainabu ga Nura, ki bashi soyayya. Nuruddin yana son ki Zainabu, ki bashi soyayya da daɗi. Ana faɗar amana ga Zainabu, gado na hali ne. Gata da tsari ta Nura ce ita, hakan ku gane. Idan tana sallah kamar ta yo ƙwallo. Zainabu babu illa, ki kama Nura za ku ji daɗi.
Barkanmu da dawowa. Kafin ɗan Love ya kai mu mu je mu sha ruwa. Muna tattaunawa ne akan ƙazanta da samari da 'yan mata suke fama da shi yanzu ko?
Gaskiya ne, musamman yanzu lokacin sanyi.
Eh, lokacin sanyi.
Samarin nan ba da ke gani, Allah akwai ƙazamai sosai.
Su ma dai kamar dai yadda ka faɗa a baya kenan.
Sosai Ina gaya miki, sai ki ga gayu an bar gashi. An Gayu mutanen Allah.
Gayu mutanen Allah.
An tara su ma in gaya miki. Amma idan kika je kika da za ki samu ɗan abu ki sa a cikin gashin nan ki karta ciki.
Ita ma.
Ayya. In kin ga meye zai fito daga cikin gashin nan sai kin yi mamaki. Allah ina gaya miki. Amma za ki gan shi kwas-kwas a waje. Amma Allah da kin je kusa da shi tsami yake. Namijin da kike gani da kin je da kusa da shi tsami yake, sai san a ce kai baba kalli waccan yarinya ta haɗu ba, zo mu je. Sai san a kula 'yan mata.
Kuma in gaya maka ko, ka san wani abu, gayu nan sun iya haɗa irin tulare ƙanana ƙananan nan.
Ka sa akwai wasu turare ƙanana ƙananan nan wanda ba wai ɗan 50 ba, zaka gansu ƙarfi ne da su kuma da daɗi.
Irin ɗan 50, ɗan
Ba su wuce 300, 200. Wallahi duk saurayi da kaga ya kai saurayi, in gaya maka, yana gayu, ka je ka tambaye shi, ya san wannan sirrin.
Ya san waɗannan turaren.
Ita ba wai wani oud ba, wai wani na tashin hankali da za a ce maka wai 35 ko 3000 fa.
Eh, ba zai kashe kuɗin shi ba.
A'a, ai an je da nisa. Eh, zaka gansu suna da sunayensu daban wanda in ka da gaye zai iya gaya maka. Maybe a shirinmu na gaba za mu zo mu kawo wa masu kallon mu wa'annan turaren.
To shi kenan.
Zaka gansu ba sa wuce 150, 300, amma in ka sa fa till down ne fa. Har sai ka wanke kaya.
Baya gogewa.
In maka yi dace ma aka gaya maka wani sirri na turaren, to ita wani har kwana tana yi.
To su ƙazaman samarin me yasa ba sa sayan irin wannan turaren?
Su samarin?
Ƙazaman ba? Ƙazaman cikin samarin.
Eh, to.
Ai akwai ƙazamai. Na gaya miki suna nan.
To wai wai ƙazami ma shi bai gyara kanshi ba, ina yake ta tulare? Ai shi wani tulare ma an gaya maka, in kaga kun sun haɗu da tulare, to ran idi ne za a je sallah.
Zai sa.
Eh, irin shi ma sai ga an fesa, to dan fesa mu Kuma ba mutane ba su gane ba ne.
An samu.
To ita wannan tsaftan da kake gani yana ɗaya daga cikin Yawwa.
Imani, rukunin imani.
Because yana ƙara imani.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu ka zo wuri, ka zo da tsaftan ka, ka shigo wuri, mutane sun ɗan ji turaren ka, irin ka gane ka kawo rahama wuri.
At least ka san ka faranta musu. Sun ji daɗin wani a misali ai duk wanda ya ji wani abu wanda ya ran shi ya ji daɗi, ka ma samu ladan shi.
Ko baka faranta musu rai ba, an san to. Yawwa. To, ka samu lada. Amma fa ka zo abujan abujan da waran hammata.
Ka ma samu lada. To hatta Zai hatta ibada ma an ce ba ta karɓuwa sai ka yi tsafta.
Ka zo ka hargitsa taro. To ka gani, to ka gani.
Ko? An ce akwai abu, Allah mai tsarki ne, don haka yana son abu mai tsarki. Ko?
Gaskiya haka ne.
Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa
To ai wasu ma an gaya maka, idan ka ga yadda suke sallah sai abin ya baka mamaki. Kawai ana sallan ne kawai. Ba za a tsaya a nutsu, wai wani fa shi fa kawai fa sai za a fita fa za a sa kaya mai kyau.
In zai fita, amma in zai je masallaci ma ba zai sa kaya masu kyau.
Eh, ko in ma an fito daga wankan ma sai a ce kai, bari bari sai na yi sallah sai in sa kaya.
A ba zai sa kaya mai kyau ya sallah ba.
Eh. Ina, maybe ko a wurin sujjada ko a wurin ruku'u.
Karin guga zai kare.
Eh, yawwa, karin guga. Sai a ce wai bari sai na idar da sallah, bari sai na idar da sallah sai in je in ci gayu.
To kin ga wannan
A maimakon ka sa kayan, ka sa turaren, ka yi kanshi, ka gaishe da ubangijinka haka.
To zai in kin wannan gaba ɗaya totally ai kazami ne shi.
To ka gani ko ba wai mazan ba ne fa, har da matan fa, ka san ni yar jam'i ce.
Tunda dai Suna yi su ma mata?
Ni ka san ina faɗan gaskiya.
Amma mata suna goge kayan su ma wai tukunna.
In akwai ba in ba Ban gane ba sa, suna gogewa mana, amma akwai wanda ba sa gogewa.
Ta ni bana ganin karin yanzu ya ban ga karin guga a jikin rigar ki ba.
To ai man da abin ka dogon riga ana samun karin guga ne. Ku ne masu sa ɗan riga da wando ake samun karin guga, amma mu ba ruwanmu da wannan.
To shi kenan. Gaskiya dai ina ganin daga samarin da 'yan matan a zama masu tsafta, ina ganin shine abin da ya
Gaskiya a zama masu tsafta, saboda rashin tsafta ba ta da wani amfani.
Ko ba haka ba? Bai da fa'ida.
Saboda ni fa ka san wani magana da nake yawan faɗa, ko dan ni in ji daɗin kaina. In ɗan ji ni kawai ina ƙanshi fa zan sa, ba ma wai dan mutane ma.
Kai yanzu misali ko zuwa kai gumi, kai ball, kai gumi, zaki ga da ka je kai wanka sai ka ji ka ba nauyi.
To. Ba eh mana.
Kai ma za ka ji daɗin jikinka at least.
To.
Ke ma za ki ji daɗin jikinki To kin gani?
Ai ita dattin ƙara nauyi take.
Ke ma idan kika yi tsafta, kika yi wanka, kika yi kwalliya, ba ma sai fa an ce sai an yi kwalliya ba. Ba sai an koyi kwalliya. Wallahi za ki samu wata a gidan mijinta ba ta wanka, ba ta wanka sau biyu, sau ɗaya take wanka.
Ka tuna min da wani bidiyo da na dinga gani kwanaki yana ta yawo. Wai ina ji amarya aka mata. Amarya sai ta shiga sau biyar ta yi wanka, ta shiga na farko, ta yi biyu, ta yi uku, ta yi huɗu.
Ta.
A uwar gida ta ga ita ma fa ina ta fara.
Ce meye wannan? Ke, wannan wani irin salo ne haka?
Na gaya maka ta yi ɗaya, ta yi biyu. Tun tana ita ma biyar biyar, ta dawo huɗu huɗu, ta zo uku uku, ta ce ni ba zan iya ba, mura. Ta ce a ina zan iya. Na ga mura yana son ya hallaka ni.
Abin ya fi ƙarfin ta kenan.
To abinka da ba a saba ba.
To bata saba ba.
Za a yi gasan da ita gashi dai mura ya kama ta, to a wanka ma fa kenan.
Wanka kawai.
Idan aka zo kuma tularurruka, ta ga amarya tana sa tularurruka, sai ta yi mai ita kuma.
Ba za ta iya ba shi.
Tunda wanka fa ruwa fa kawai zaka zuba a jikinka fa. Ya kama mata mura.
Ƙila da ɗan sabulu ka ce ka ya kawo
Tsabar bata saba ba. To yanzu idan kuma aka zo wajen gyaran jiki fa, tana sa tulare, tana gyasa, sai a ce sai asuba ne zai kama ta.
To kin ga wannan ai ƙazamiya ce.
Kazamiya ce totally.
Wanka a ce ka gaji da wanka, fi sabilillahi. Ai ƙazanta kenan.
To kaga mazan matan su ma suna da nasu, mazan suna da nasu, amma ni dai gaskiya a nawa gani ita mace ita ce take abin da al'umma za su gani.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Da namiji sai abu ma ba a kalle shi ba, ba a kula da shi ba, ba a damu da shi ba.
Yawwa,
Amma ke mace ke mace kina yi.
Tun kina budurwa za ki zo ki aure, ki zo ki zama uwa. Kuma ka san abin da zai baka mamaki shine Ita matan nan, matan gida ko kuma in ce budurwa, ita za ta dinga yin abin da za ta ɗaura mutane da yawa akan layi.
Gaskiya ne.
In ke budurwa ce, kina da tsafta, za ki ɗaura saurayinki akan tsafta.
Kuma in baki
Dan ni ina da ƙawa, ƙawa ce matawa sosai. Ta ce min, "Wallahi Zainab, matsala ne da ni." Na ce, "Menene matsalarki?" Ta ce, "Wallahi saurayina yana zuwa wurina baya ƙanshi." Ita kuma a rayuwarta Kuma zai ɗau wanka, iya wanka.
Baya sa turare, tana son ƙanshi. Amma baya sa turare.
Bai ƙanshi ne kawai. Ta ce, "Zainab, na rasa irin wannan bala'in."
Sai ta koya mishi.
Sai na ce, "To yanzu abin da za a yi, ya za a yi?" Ta ce to. Sai lokacin ma an biya mu albashi. Ina maka mata fa akwai wanda suke da sanin ya kamata. Wallahi aka yi salary haka muka shiga kasuwar Sabon Gari da ita.
Ta haɗo shi.
Muka haɗo kaya in gaya maka.
Gode, Zi.
Naka kuma in gaya maka da aka zo zance.
To ya iya Shopping na ɗan yo maka.
Kawai tana zuwa ta ce, "To gashi." Kuma sai ta ce to ita ba ta son ta bashi ya ga kaman ko.
Ya ga kaman
Sai in ce to yanzu daidaici birthday ɗin shi, kuma sai Allah ya taimake mu a wannan satin ne birthday ɗin shi.
Shikenan sai a kai mai as a
Shikenan muka je aka yi wrapping, ta sai mai ya kai kala biyar. Aka je aka kai mai, yana ta jin daɗi, farin ciki. Wallahi gogan naka da zai zo sabon sati.
Na gode.
A'a.
Ya feshe.
Na gaya maka da ce wallahi tun kafin ta shiga mota take jin ƙanshi.
Na gode, ashe ma ya iya sawa.
Aka buɗe, Ta ce, "Zainab, na ji jikina ya faranta min rai."
Na gode.
To sai ka ga fa cewa fa ko ba wai babu kuɗin da zai siya tularen ba ne, sabo ne.
Gaskiya ne.
Bai saba ba. Wani bai da lokacin ma ya ci wai shi bari ya sa tulare, a'a, shi dai kawai ya ɗau wanka yana ganin ya sa tsadaddun kaya, to ba sai ya sa tulare.
To wallahi samari ƙalubale. Ku koyi sa turare, ku koyi tsafta.
In gaya maka. Sai in gaya maka ga ƙawata ana dariya ana farin ciki ta kira, na ce, "To kin gani, kin canza shi."
To. To wallahi 'yan mata ku koyi tsafta, samari ma ku koyi tsafta.
To ka gani, to wannan tunda za ta iya wa budurwar saurayinta haka ta dan canza shi, ina ga mata aure kuma wai a ce idan namiji yana abu ba wai zaki ce wai a ke kazami ba ne, gyara shi.
To ina ga kanta? Yawwa, to haka ake so, haka ake so.
Su ma mazan su dinga kyauta.
Zaki iya. Su ringa gyara kuma
Ku dinga ba wa 'yan mata kuɗi, ba wai sai sun buƙata ba ko kuma sun ce ku bani.
To da wannan ne za su iya gyara kan nasu.
Yawwa, saboda dan dai abubuwa ɗaya da ɗan dai ba ka rasa ba za ka iya kula da kanka a kai.
Kuma idan kina ƙazanta, ko da saurayi ƙazami ne, wallahi kina fitowa in ya ganki da an ce ya baba ga wata can, zai ce kai baba ƙazamiya ce.
To ka gani haka zalika shi ma idan namiji shi ma ƙazami ne, ka gane, ya ɗan gwango wata.
Kuma ƙazamin ne fa shi.
To ka ga dai abin dai gashi nan ne dai gashi nan ne.
To Zi, ina ganin dai gaba ɗaya mun cinye lokacin namu. Anan na ganin za mu yi sallama da masu kallon mu da kuma masu sauraron mu.
Gaskiya kam.
A madadin White Blood Multimedia da ke ɗaukar nauyin wannan shiri, a nan za mu yi sallama da ku sai a shirinmu na gaba za ku ji mu. A madadin abokiyar aiki na
Zainab Shaibu Abdullahi Ziberi.
Ziberi.
Eh.
Faruk na Allah Kiru wato
Dan Love muke cewa kusance tare da mu a shiri na gaba.
Insha Allah.